Mata 'yan uwana, ku ji ni da kunnen basira, kashe zan muku ɗauke da warning mai zafi, kuma ban cire kowace mace ba, ga baki ɗaya mata na yi jama'u. Matan da suke gidan aure, matan da suke zawarci a gidan iyayensu, 'yan matan da suke a gidan iyayensu, wallahi tallahi gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Idan mace tana shirin ta wulaƙanta mijinta domin ta fito kwalta yawon bariki, kina dai ganin yadda mata suke ta karakara, ke dai kin gani, ganin idan ki kin ga yadda mata suke karakara ta neman kwastomomi da za su ba su su ci na abinci. Idan wani abu za su siyo, kayan shaye-shaye su je su siyo, kuna dai gani. To gani ga wani, kuma ba 'ya'yan gwal ba ne ba. Yau ina Ladi Ladi Antiye? Na rantse da Allah, duk barikin da zaki yi da kuɗin da zaki yi da abubuwa, wallahi ba ki kai Ladi Antiye ba. Ladi Antiye can aka tsinto min ita a cikin Sakkwato, a wani gurin club, a nan take zama take goggoge guraren giya. Gidajen da ta mallaka, ke bariki bala'i ce ya yau inda ta Ibro ya ce a matsan ne. Na rantse da girman Allah, ku yi wa kanku alam na shari'a, ku yi wa kanku karatun tanitsu. Ko kuma wacce take da saurayin da yake da rufin asiri yana morara mata, ita ba ta gani, ta gantsare ta nufi wani gurin, ita lallai sai kin yi kuɗi a gidan uban wato. Wallahi farashin karuwanci ya lalace, karuwanci baya ci. Yau kuna sane da cewa babban masifar da ake ciki yanzu kwakule. Idan mace za ta kirawo mace ce kwakule da ita, 5,000 ake bata. Kun san da 50,000. Na sha raba bala'in maɗugo, billahi lazi huwar rahamanu. Don haka wallahi da zan zama yar kwakule, yar maɗugo, yan transparent, da yanzu Murjanatu Ibrahim ta zama kowace. Bari ku ji in gaya muku a cikin wannan matan, wallahi tallahi, saboda gudun irin wannan ni kuma fitowa ne a yi da ni, kowace da sirrinta a nan ɗina, haka nake rayuwa. To kun ga dai yanda muke taɓa tashi da karuwan nan. In a gidan iyayenki kike, babanki yana kasuwanci, yana baku abin da za ku ji da ke da mahaifiyarki, ku yi haƙuri ku ɗauki dangana. Arziki na Allah ne. Baby girl ko bazawara ko wace ce ki, ba sai kin fito yawon karuwanci zaki ciki sha ba. Idan kina suya awar a ƙofar gidanku, kin fi wa'annan kazaman da kuke ganin su a social media nan suna ta wani fankama da wani mota suna ciko, duk fuskar su ta tsiyaye ta je me. Wallahi kun fi su daraja idan mutane, ku da kuke suya awara. Akwai wata yarinya a cikin TikTok ɗin nan, something Aisha, ki je page ɗinta ki ganta, ba ta da kuɗi, ba ta da cin yau, ba ta da na gobe, kaca kaca take. In kika shiga comment section ɗinta ga baki ɗaya haka ake cewa ana santa, kuma da hijab ɗaya take. Ki je ki kalli viewers ɗinta har miliyan 1. Wannan izina ce. To don haka matan aure, ku kama mazajen ku, ku yi komai. Billahi lazi yanzu wallahi farashin karuwanci, farashin karuwai ya sauka. Da dai na san an ce ko nawa nawa ake ba su ne, ni kun san ba haka ba. To kashen da zan muku kenan, ku ƙyale wa'annan karuwan da wahalar su, ku yi rayuwa. San me yasa nake biyo wa'annan tsofaffin karuwan? Maganar gaskiya, ni taimakon su nake yi, saboda idan na biye musu muna yin rigima, suna ƙara samun irin kwastomomi, saboda su haƙura da sata. Saboda idan suka je irin kaman gurin taro ko wani abu, gaskiya sata suke yi. Shi yasa kuka ga daga karuwa ta taɓo ni, zan zauna in mayan mata da martani ko wani abu, saboda ta samu kwastomominta, ta ƙara kwastomomi da komai da komai. Tunda kun san shi TikTok yana rufa wa guzumayen karuwai asiri, sabida idan an daina yayinki, duniya ta daina yi da ke, dan ba girawun ɗin nan da kike zuwa ake saki a rawa sun kore ki, sun yi abubuwa, to baki da makafa sai TikTok. TikTok din ne kawai zaki zo a rufa miki asiri a karɓe ki, saboda a cikin TikTok akwai tima timan yan ƙauye da za su kula ta, wanda su ganin ta suke yi a haka refresh. Mu kuma already mun san cewa ya sunan wannan kayan miyan nan, dala gwaji. Mun san already cewa dala gwaji ce ita. Ni kuma Murja, wannan jikin da Allah ya bani, ba ni na ba kaina ba, Allah ne ya bani, yayi wani silandiyan sibil sibil. Shi yasa idan rigima ta tashi ana magana jiki, zan ce ayi wasan tsirara, ayi wasan tsirara, kowace ta yi zigidir a ga halittarta tun daga sama har ƙasa. Ba na gudu. To wannan kar mutane ku ga ko wani abu ko wani za a fara wata hau da masifa. Dan Allah dan Annabi ku bari a yi wannan bala'in, saboda in saman mata kwastomomi, ta ɗan samu kwastomomi ko yaya ne, ta ɗan farfaɗo, ta daina yawon haya. Bari in baku wani satan amsa. Duk wanda kuka ga karuwan nan a cikin garin Kano sun zo suna fafutuka rai da ajali, billahi azim ba 'yan Kano bane ba. Mu 'yan matanmu na Kano, abinda muka sani a nan shine 'yan chilling ne mu. Za a yi wanka, a je joint, a sha hira, a yi waye waye. Idan kuna da alfarma gidanku, kuna da kuɗi, ku ɗauko motoci, Ku fita. In ba ku da shi, ku yi Bolt ko ku hau Keke Napep drop. Amma idan kaga karuwan nan sun zo rai da ajali, wallahi suna neman kuɗi, ba 'yan Kano bane ba, zuwa suke yi kawai su ɓata Kano, su kafe manhajar su, saboda Kano ita ce cunkus ɗakin tsimma. Allah ya wadata mu da dukiyoyi da ni'imomi da gurare da komai da komai da mace za ta zo da zauna. Gidan haya, ka karbi gidan haya kerarre ma, in barikin za ka yi garin a kwanciya kana huta zuciyarka, ba za ka iya ba. Murje murje maganan tsufa. Wai in ban da jahilci irin na wa'annan tsofaffin karuwan wa'anda suka riɓe ko wani, menene abun gudu a tsufa ne? Wai menene abun gudu a tsohuwa? Ni a ce min shekara ta 500 a duniya, wallahi na ji daɗi da har Allah ya ara min rana na ga wannan ranar ta shekaru na. Gani a haka sai farin jinin matasa ne, kuma bana kula su, ko kuma sai mugun baƙin jini. Me ya kawo haka? Me a cikin tsufa? Tsohuwa ce ni sai wato wasa wasa. Idan na zauna ne wani tunanin, gaskiya ina missing ɗin Buhari, maganar Allah. Dalilin da ya sa ku nake missing ɗin Buhari a nan shine sabida farashin komai ya ƙaru, amma me yasa farashi na biyan karuwai ne ya ragu? Kullum ina wannan tunanin. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi yanzu yanzu nan da tashi daga bacci. Allah galibin alamun ya sha'u, mun tara, an tara mana, shi yasa muke kwanciya. Kai, gaskiya bacci ya riga ya yi min yawa yanzu a cikin kwakwalwata. Dole ina buƙatar rest a cikin zuciyata, saboda ba wanda nake tamanin zai kira ni na tafi hotel na je na same shi domin ya bani na abinci. Wai ku tsaya ma ni tukunna, ina da tambaya. Wai dan Allah dan Annabi, shin za ku iya gaya mini dalilin da ya sa ga baki ɗaya karuwan nan wa'anda ta ƙare musu suke baƙin ciki da ni, suke hassada da ni, suke nuna ta a fili? Shin menene dalilin da ya sa wannan motar tawa an riga an sa mata ido? Oh my God! Eh, ya ga man, what's up, bro? Me yasa wannan motar tawa ta tsokane muku ido da yawa? Ku yi haƙuri. Idan fa Allah ya ce kun fa ya kun kasance akan bawa na, ba wanda ya yi sai ce la. To don haka ni Murja nan gani nan bari sadakin agalawa. Kai, haka nake da mugun farin jini ban sani ba. La ilaha illallah. Gaskiya I love, I love, I love myself. Ba dan bacci nake ba yau da an sha zance, amma dole in nayi baccin zan farka. Farin jini ta ko ina. Na buɗe account ya kai 1 million, an yi banning. Na buɗe wani ya kai 700,000, an yi banning. Ga wannan account ɗin nawa yanzu bai kai wata 2 ba na shiga mutum nawa ne ma? Mutum 700,000 ne ko dubu ɗari menene ko wani abu har na shiga. Kai, babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Abin da zai baka mamaki, sai mu je wuri ko ina da ko ina, ku ga baki ɗaya Murja, Murja, Murja ake cewa. So mun gode ma Allah, kuma kullum a cikin godiyarsa muke. Dan Allah dan Annabi, ku sauwaƙe wa kanku, ku daina hassada da kafin Allah ya fi muku. Idan na maka.